Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Kwana tashi, yau wata 6 da kwana 9, Jamhuriyar Nijar tana cikin halin gaba kura baya sayaki sakamakon game mata kai da wasu daga cikin 'ya'yanta suka yi ta hanyar tsunduma ta cikin mawuyacin halin da take ciki a halin yanzu. Shine garwayen zuma da maɗaci da ake nan ana yi cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda ba zato ba tsammani. Da yawa daga cikin mutanen da aka yi tammaha suna da lattijantaka za su iya kwaɗin gaskiya ko mun ƙunci, ko mun tsanani, ko mun raɗaɗi. Saboda gaskiya gaskiya ce, mai ita bai taɓa kumiyata ba. Ƙarya kuma ƙarya ce, ƙarya take ƙarya za ta zama. Talaka bawan Allah ya shiga cikin halin tsaka mai wuya, wanda bai aji, bai ba wasu ajiya ba. Yau ya zama hayalla, ya zama abin tausayi, amma kuma wani abin takaici, har yanzu daga cikin waɗanda ya kamata hankalinsu ya kawo irin halin tagayyara da ƙasarmu da al'ummarta suke shiga ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, cikin waɗannan watanni 6 an ga abubuwa iri-iri, kala-kala, waɗanda yake ba a taɓa ganinsu ba. Shin a diba a gani, talakawa bayan Allah dubu nawa ko miliyan nawa suka rasa matsugunansu a cikin sassa daban-daban na ƙasar nan? Wani sabon al'amari da ya shigo a ƙasar nan shine jikwa bisa kan mai tsotsai da ake yi ko halbi bisa kan mai uwa da wabi ta hanyar jiragen nan marasa matuƙa, kuma sai a zo a ce ba da gangan ne ba. Bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli ne aka fara ganin a kashe jami'an tsaro FDS, a ɓoye, a yi mursisi, a yi ƙememe, a ce sam ba a yi komi ba. Shin su waɗannan bayan Allah daga sama suka faɗo? Ba 'yan Nijar ba ne? Ba su da ɗiya, ba su da mata, ba su da uwaye? Saboda ko ba komi, rayuwa ta taɓarɓare, ta yi tsada, ta tagayyara, tattalin arziki ya taɓarɓare. Duk ƙasar da ta tsinci kanta cikin halin zaman kashe wando na matasanta, to a iya cewa wannan ma wani nau'i ne na taɓarɓarewar al'amara. To shi matashi, ƙaƙa za yi da rayuwar shi, har ma in aka yi mugun katarin cewa babu ilimin boko, babu na Muhammadiyya ga wannan matashi? Yau har an kai matsayin da da yawa daga cikin kamfanoni suna nan suna shirye-shirye, suna yin nazari na su tattara komatsansu gaba ɗaya baki ɗaya su huce su bar ƙasarmu ta Nijar, suna neman wasu ƙasashe inda hankalinsu za ya kwantawa, su je su aza kamfanoninsu a can. Shin idan har haka ta tabbata, ba mu yi babbar asara ba? Mu ɗauki misali daga kamfanonin sufuri, kaɗan daga cikin kamfanoni da yawa, sai a ƙaddara uku su hice su bar ƙasarmu ta Nijar, su kwashe kwambaganinsu da motocinsu da direbobinsu da komi da komi. Kai, su ma kwashe motocinsu kaɗai, su bar direbobi su zamna cikin ƙasarmu ta Nijar, su bar kwambayar su zamna cikin ƙasarmu ta Nijar, su bar 'yan dako su zamna cikin ƙasarmu ta Nijar, a bar wani chef d'escale, chef d'escale su kaɗai su zamna cikin ƙasarmu ta Nijar. Amma sun kwashe kamfanoninsu, sun tai sun nemi wata ƙasa, sun je sun girke kayansu. Da mu da ƙasar da suka koma sabuwa, waye ya ci babbar riba kuma waye babbar asara?
A cikin ƙasashen da suke shirin komawa, za a samu direbobi, za a samu convoyeur, za a samu 'yan dako, za a samu chef d'escale. Rayuwar talakawa mabukata waɗanda ke shiga cikin irin motocinsu za ta inganta, za su ji daɗi. Gwamnatocin ƙasashen za su samun kuɗin shiga, za su samu haraji, su kuma kamfanoninsu za su ƙara bunƙasa. To a ƙaddara ma ga kamfanonin su huce, sai a tsaya a ci gaba da tahiya. Shin sai mun kai wani lokaci muna cikin wannan hali na gaba kura baya sayaki? Takunkumin dai an ƙi hidda mana, tattalin arzikin ci gaba da taɓarɓarewa yake yi. Cewar da waɗanga makarambanta suka yi sun huce daga cikin CEDEAO magana banza da wuhi ce. Rayuwar mutanenmu na ciki da wajen ƙasa babu kwanci hankali cikinta. Ina malamai, ina ma'ilimta mayya mayya 'yan boko, ina sarakuna, ina 'yan siyasa, ina sauran masu ƙarfin faɗa a ji? Shin duka gaba ɗaya baki ɗaya ci gaba da sa matalaka ido ɗai za a yi, ana kallon shi yana ganin arka ne sahiya da marice? Tabbatattan magana, duk wanda ya ce shi ne, to ba shi ne ba. Ko musu ko mu kiya, ko mun daren daɗewa, kai ko yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da aka yi, a ƙarshe sai da aka zamana saman teburi guda. To shin su waɗanga mutane masu cewa su ba su yarda da duk wani abu ba, su duk in ba abin da ranmu su yayi musu daɗi ba, to ba iya yin komi. Shin waɗanga mutane Nijar su kaɗai suka gade ta? Shin jama'a 'yan uwa 'yan Nijar, ci gaba da kallon waɗanga mutane za a yi 15 da waɗanda suka ɗarme musu gindi, sai sun hallaka ƙasar ga, sun yi da tagayyarar da ita, sun logaye ta gaba ɗaya baki ɗayanta, shi kenan kowa na tsoron a kama shi, kowa na tsoron a liƙe shi, kowa yana tsoron mutuwa. Hatta waɗanda suka taɓa musu yau suna nan suna nadama, suna da na sani, suna musu Allah wadde. A'a, ko kuma ganin suke yi su kaɗai ne suka yi abin da kowa bai iya yi ba. Garkumance Cani da Modi da Tumba da sauran kwambagani. Wannan ba shi ne karo na farko ba da sojoji suke yunƙuri na juyin mulki cikin ƙasarmu ta Nijar. An yi so biyar. In har akwai hankali gami da tunani, to ya kamata ku jayo da baya. Wata 6 da kwana 9 ba kwana 6 ba ne, saboda duniya duka ta ba ku baya. 'Yan Nijar shirin da suka yi suna kallon ku, wallahi ba tsoron ku suke yi ba. Kuma ƙasar gaba ku kaɗai kuka gade ta ba. Kuma wallahi kallon kice ake ma rogo. Kai ko kare da ke tsoron mutum, in ka ritse shi cikin ɗaki, ya diba dama ya diba hauni, bai ga wajen hicewa ba, wallahi sai ya taɓa gudu da kai sa'an nan ya yada ka ga hanya. To don haka wallahi ku yi tsoron kushin 'yan Nijar. Wannan shiru ba na alheri ba ne. Kun mace talaka, kun koma kun yi mai ƙwace, kun tai har cikin ƙauyuka da birane kun yi ƙwace, kun matsa ma talaka lamba, kun hana a shigo mai da abinci, kun hana shi zarga-zarga cikin ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka. Kuma kun ce ku kun yi tsayin gwaman jaki, sai dai a kashe tsohuwa kan daudawarta. To wallahi in ba ku yi anniya ba, daudawan nan sai an mana miya da ita. Don sai an waye gari babu tsohuwa, babu labarinta. Ku yi anniya. Wallahi ku 15 da 'yan ƙwarori masu maye-mayen garin bubu da kuma wasu masu sa chemise, wallahi kun yi kaɗan ku kwance kalar da wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma in ba ku sani ba, ku sani. Wallahi ana tammaha wuta ta tashi maƙera, to in ba a yi anniya ba za ta tashi masaƙa. Saboda talaka gatan shi Allah ne, Allah kuma ƙadiran wa muridan ne, kuma Allah shi ke cewa kun faya kun, komi na duniya ya kasance. In kunne ya jiya, jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.